Mafarkin da ta yi ta farko ko ta ce ta yi mafarki tana cin taliya jollof da a shinkafa jollof ko da dankalin turawa. Ita shinkafa gaba ɗayanta totally dukkanta in an ganta ana cinta a mafarki arziki ne mutum zai samu.
Na'am.
In ɗan kasuwa ne riba zai samu a kasuwancinsa. Mun gane? Amma fa in an ganta ana cinta da zafi shinkafar, to mutum zai ci haram ne a kasuwar da yake. An gane ai? Shi ma dankali kuma yana cikin wani abinci ne wanda ganinsa a cikin mafarki alkhairi ne. Da ka ga dankali kana cinsa ko ta shinkafar a haɗe da dankalin, to yana nuna wannan mata tana kasuwanci, tana neman kuɗi, in Allah ya so ya yarda kuma za ta samu riba a cikin wannan harkar kasuwa da take. In kuma ba ta kasuwanci, to la'alla za a yi mata kyauta ko a ba ta sadaka, kuɗi dai zai zo mata ta wani ɓangare da Allah subhanahu wa ta'ala shine masani. Amma fa in abincin ba zafi.
Na'am.
Idan abincin da zafi, na gaya muku abincin yana nuna kuɗin da za ta samu na haram ne. In dai ta iya cinsa da zafin, to kuɗin haram za ta ci. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu.